Yanzu kuma ga cikakkun labaran. A Najeriya, bayan gumurzun da aka yi tsakanin 'yan sa kai da kuma 'yan bindiga, wanda aka ruwaito cewar an samu asarar rayukan magoya bayan Bello Turji sama da 100 a jihar Zamfara. Yanzu haka jama'a, musamman mazauna yankin, na cikin fargaba. Masanin tsaro Dr. Yahuza Getso ya ce lallai dole ne jama'a su shiga cikin fargaba, musamman idan aka yi gaggawan janye jami'an tsaro daga yankin.
To, a nan fa gizo yake saƙa, saboda ai muna iya ɗaukar kimanin satuttuka 6 da suka wuce, jami'an tsaron Najeriya sun kai hari a satin farko da sati na biyu da sati na uku da sati na huɗu da sati na biyar da sati na shida wanda muke ciki yanzu. Amma bayan kai harin nasu, suna fitowa su bar baya da ƙura, inda suke barin wato maharan da su ƙare wato ɗaukar fansa ko ɗaukar mataki akan garuruwan jama'a inda suke korarsu, suke ƙone musu abinci. Saboda haka ga tunda wannan abu kuma ya zo da damuna, to abin zai ƙara ta'azzara. Wato jami'an tsaro waɗanda suke zaune a ƙaramar hukumar Shinkafi da wanda suke zaune a ƙaramar hukumar Isa, musamman waɗanda suke bakin gulbi da kuma wanda suke Sabon Birni, tsakanin su maharan da su jami'an tsaro, inda maharan suke can daga tsallake, su kuma jami'an tsaro suke daga nan tsallake. Ma'ana wato ana yin abin nan da ake cewa dodorudo, wanda talakawan ƙasa sun sani cewar an gaza a isa inda masu aikata laifin nan suke, waɗanda ana hangen su a tsakanin juna.
Masanin harkokin tsaro Dr. Yahuza Getso kenan. Shugaban hukumar tara kuɗaɗen haraji ta Najeriya Adedeji ya ce a ranar 1 ga watan Janairun shekarar 2026 ce sababbin dokokin tattara haraji da shugaban ƙasar ya sanya wa hannu a jiya za su fara aiki. Ya ce watanni 6 aka samu tazara don hakan ya baiwa gwamnati damar shirya ilmantar da mutane da kuma daidaita kasafin kuɗin ƙasar. Ya dai bayyana hakan ne lokacin da yake ganawa da manema labarai jim kaɗan bayan sanya hannu akan ƙudurin dokar da shugaba Tinubu ya yi a jiya, wato Alhamis. Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC, wato hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC, ta tsaida ranar 16 ga watan Agustan wannan shekarar don gudanar da zaɓukan cika gubin 'yan majalisa a jihohi 12 a faɗin ƙasar. Shugaban hukumar ta INEC, Farfesa Mahmud Yakubu, ne ya bayyana hakan yayin wata ganawa da shugabannin jam'iyyu da yi a Abuja a jiya Alhamis. Ya ce an samu giɓin ne a kujeru sakamakon mutuwa da kuma hukunce-hukuncen kotu da ta soke sakamakon zaɓuka a wasu mazaɓu. Ƙungiyar direbobin manyan motoci a jihar Diffa ta jamhuriyar Nijar sun fara nuna fargaba game da yadda wasu daga cikinsu ke bijirewa tsarin tafiya cikin ayari ƙarƙashin rakiyar jami'an tsaro da aka samar, matakin da ka jefa rayuka da fasinja cikin haɗari, musamman kan hanyar Ginkime zuwa Difa. Rukaya Abba Kabara na ɗauke da cigaban labarin.
Mahukunta ne suka samar da tsarin bayar da jami'an tsaro don yi wa ayarin motoci rakiya, la'akari da yadda 'yan ta'adda ke farwa motocin su kashe mutane su kuma sace dukiyoyi. Malam Tasi'u Haruna direba ne mai bin hanyar Gingime zuwa N'Djamena, ya bayyana muhimmancin bin ayarin da sojoji ke yi wa rakiya.
Zarar lokacin da za ku ta inda da soja akwai amfani sosai. Ganganci kuma ka fita babu soja shine wannan kayi ganganci, wannan baya yiwuwa ne. Kamar direbobi, ina jan hankalin su akan su maida hankali akan escort, don saboda su daina yin gangancin fita babu escort.
Malam Tasi'u ya ce rashin bin irin wannan ayari kai tsaye ganganci ne da ya kamata mahukunta su ɗauki mataki a kai.
Eh, rashin escort yana kawo matsala, don saboda mota idan ta samu matsala a jeji babu escort kenan, kaga akwai matsala. Daga kai har yaran motoci gaba ɗaya dai.
To sai dai a martanin da fasinjoji irin su Mamman Mansur suka yi, sun ce gaggawa ce take tilasta wa direbobin ɗaukar wannan kasada.
Su direban ne sai ya tashi a nan ƙarfe 8, in ya je Kablewa bai wuce ƙarfe 10 ba ko 10:30, to sai ya zamna zuwa ƙarfe 3:30 zuwa 4. To shi yasa wasu direbobi suke taurin kai, sai su kewaye sai su tahi dan su tahi da wuri. Su direbobin, kiran da zan yi musu da aje a samu matsala, gara mutum ya hankuri ya jira, a yi hankuri a jira abin da doka ya faɗi har zuwa wani lokaci, a gani a bi hanyar lahiya a bi ta da shekara.
Ba shakka rakiyar ta jami'an tsaro na baiwa direbobi da ma fasinjoji kariya ta musamman, matakin da ke samar da raguwar kai hare-haren ta'addanci akan wannan hanya. Rukayya Abba Kabara, Lagos, RFI Hausa.
Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce a shirye take ta dawo da alakarta da jamhuriyar Nijar bayan da al'amura suka taɓarɓare a tsakaninsu sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar a watan Yulin shekarar 2023. Ranar Larabar da ta gabata ne dai babban jami'in ƙungiyar ta EU a Nijar Ya gana da Firaministan ƙasar Muhammad Lamine Zeine, wacce ake gani a matsayin wata alama ta sake dawo da alaƙar su. Ƙungiyar dai ta yi Allah wadai da juyin mulkin da sojoji suka yi ga zababben shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, kuma suka ci gaba da tsare shi a fadar gwamnatin ƙasar. 'Yan sanda sun ci gaba da yin sintiri a kan titunan Lome, babban birnin ƙasar Togo, a jiya Alhamis, bayan da suka yi amfani da hayaki mai sa hawaye wajen tarwatsa masu zanga-zangar adawa da gwamnati. To labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Gwamnatin Afirka Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ta bayyana alhini tare da ayyana zaman makoki na kwanaki 3 bayan mutuwar ɗalibai masu rubuta jarabawa aƙalla 29 yayin da wata gobara ta afku a ranar Laraba a wata makaranta da ke birnin Banki. Ga dai kaɗan daga cikin jawabin da shugaban ƙasar ta Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya Faustin Touadéra.
En attendant la suite de l'enquête judiciaire.
Kafin sanar da sakamakon bincike da sashen shari'a ya ƙaddamar, wanda shine zai iya fayyace dalilin afkuwar wannan iftila'in tare da hukunta waɗanda ke da hannu a ciki. Ina nema ga al'ummar Afirka ta Tsakiya su kasance masu taimakon juna domin jure wannan mummunar ƙaddara. Za a ayyana zaman makoki na kwana 3, sannan an buƙaci gwamnati da ta tabbatar da ta tallafa wa dangin waɗanda suka mutu gami da waɗanda suka samu raunuka, sannan ƙasa baki ɗaya za ta mara wa iyalan waɗanda lamarin ya shafa baya a wannan mawuyacin halin da suka shiga.
En ce moment d'épreuve.
Faustin Touadéra kenan, shugaban Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. To ministan kula da harkokin cikin gida na Kenya ya yi zargin cewa masu zanga-zanga a ƙasar sun yi yunƙurin kifar da gwamnati ne, kalaman da jagororin zanga-zangar suka ce wani yunƙuri ne kawai na kau da kai daga batun da ake ciki. To labaran na zuwa ne dai daga sashen Hausa na Radio France International. Shugabannin ƙungiyar Tarayyar Turai ba su cimma matsaya ta bai ɗaya ba game da ƙudurin sabuwar yarjejeniyar kasuwanci tsakaninsu da Amurka da suka tattauna a kai a jiya a taron da suka gudanar a birnin Brussels, inda shugaban hukumar ƙungiyar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce ba wannan ba ce matsayarsu ta ƙarshe, za a ci gaba da tattauna batun. Zainab Ibrahim na ɗauke da ci gaban labarin.
Shugabannin Turai sun yi taron ne don cimma matsaya don su gaggauta cimma yarjejeniyar kasuwanci da Amurka ko kuma ci gaba da nemo wasu hanyoyi na daban game da harkokin kasuwanci. Lokaci dai na ƙara ƙurewa ƙungiyar kan cimma matsaya gabanin wa'adin 9 ga watan Yuli mai zuwa da shugaban Amurka Donald Trump ya basu kafin lafta musu ƙarin haraji da ya shafi harkokin fitar da motoci da kuma magunguna. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya shawarci su da su cimma yarjejeniya mai sauƙi maimakon jan ƙafar da ka iya dagula lamura. To sai dai a wata zantawa da manema labarai ta daban da shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi, duk da ya ce yana goyon bayan cimma yarjejeniyar kasuwancin akan lokaci, amma kuma ƙasarsa ba za ta aminta da duk wasu ƙa'idojin da ba su yi wa kowane ɓangare adalci ba. A jiya Alhamis ne dai shugaban hukumar gudanarwar ƙungiyar Tarayyar Turai von der Leyen ta ce Amurka ta gabatar musu da ƙudurorinta kuma suna nan suna ci gaba da nazartar su.
Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya karyata raɗe-raɗin da ake yi cewar ƙasar za ta sake komawa kan teburin tattaunawar shirinta na samar da nukiliya da Amurka bayan kawo ƙarshen yaƙin kwanaki 12 da suka yi tsakaninsu da Isra'ila. A wata hira da aka yi da kafar talabijin ɗin ƙasar, ya ce yana mai tabbatarwa al'umma cewa kawo yanzu babu wani shiri game da hakarin wasanni kenan kai tsaye, kuma ga Zainab Ibrahim ta shigo. Barka da safiya.
Barka ka dai Kamis, barka da ƙoƙari. Dukkanin ƙungiyoyin da suka wakilci ko in suka wakilci Afirka a gasar lashe kofin duniya ta ƙungiyoyi da ke gudana yanzu haka a Amurka sun fita daga gasar. Hakan na nufin cewa babu ƙungiya ko ɗaya daga nahiyar da za ta kasance a cikin zagayen 'yan 16. To ƙungiyoyin da suka wakilci Afirka gasar sun haɗa da Mamelodi Sundowns ta ƙasar Afirka ta Kudu, sai Al-Ahli ta ƙasar Masar, akwai kuma Esperance ta Tunisia, sannan na ƙarshe Wydad Casablanca ta ƙasar Morocco. To a cikin wasanni uku da Al-Ahli ta buga a rukuni na A, Ta yi rashin nasara a wasa ɗaya da kunnen doki a wasanni biyu. Hakan ya sa wato ta ƙare a maki na biyu.
Wato da maki biyu kenan.
Da maki biyu kenan haka. To Esperance ta Tunisia ta buga rukunin da bayan ta faɗi a wasanni biyu ta kuma canja ras a wasa ɗaya.
Ita maki ɗaya ta dawo da shi gida.
Haka. To a nata ɓangare kuwa Wydad AC ta fita babu maki ko ɗaya sakamakon shan kashin da ta yi a hannun Juventus da Manchester City da kuma Al Ain.
Gaskiya ita rukunin nata yana da ƙarfi sosai, musamman wasanni biyu, Juventus da kuma Manchester City.
Haka. To ƙungiyar Al Nassr da ke Saudiya ta rabu da kocin ta ɗan ƙasar Italiya Stefano Pioli. Al Nassr dai wato bata bayyana dalilin da ya sa ta sallami kocin ba a cikin sanarwar da ta fitar. Watanni 9 kawai Pioli ya yi yana horar da Al Nassr kafin suka raba gari.
A tsakaninsu.
Haka, lamarin da ya zo a daidai lokacin da ake raɗe raɗin cewar kocin na shirin ƙulla yarjejeniya da Fiorentina da ke gasar Serie A.
Zai koma gida kenan ya ci gaba da aiki.
Haka. To ƙungiyar da idan har hakan ta tabbata, to karo na biyu kenan da Stefano Pioli zai horar da ita. To baya ga Fiorentina, kocin ɗan Italiya ya taɓa horar da ƙungiyoyi daban-daban da suka hada da Inter Milan da Lazio da Bologna sai kuma AC Milan. Ƙungiyar da ya jagorance ta wajen lashe kofin gasar Serie A a shekarar 2022. To jiya dai an yi wasanni da dama, bari mu ɗauko wasu daga ciki. Za mu fara da gasar lashe kofin duniya ta ƙungiyoyi, wato sakamakon su. Inter Milan ta doke River Plate da ci 2-0. Sai kuma Urawa Red Diamonds da ta sha kashi a hannun Monterrey inda ta bata ci 4-0, ko in ce da nema. Haka. To ita kuwa Manchester City ta doke Juventus da ci 5-2. Sai Al Ain da ta doke Wydad Casablanca da ci 2-1. Nan kuwa wato FC Cincinnati ta doke CF Montreal da ci 3-1.
Na'am, to Zainab, na san dai baki kai ga wasan da za a yi tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa da aka yi tsakanin Real Madrid da Salzburg ba, in kila in kika dawo za mu ji yadda za ta kaya. To za a iya ziyartar ma shafinmu na intanet domin samun bidiyon shiri na musamman game da irin ƙalubalen da mai martaba Sarkin Zazzau ya fuskanta gabanin rantsar da shi. Kamar dai kowane mako, a wannan Juma'a ma jaridar Hausa ta Aminiya ta sake fitowa ɗauke da labaran da suka shafi fannoni daban-daban na rayuwa. Domin jin wasu daga cikin abubuwan da jaridar ta ƙunsa, Nura Ado Suleiman ya tuntuɓi editan ta Malam Sagir Kano Sale.
To a wannan karan waɗanne labarai jaridar Aminiya da ke fitowa a duk mako ta ƙunsa?
Babban labarinmu akan wata mata ce da take cewa an kashe ‘'ya'yana da mijina da ‘'yan uwana da kishiyata a hanyar ɗaurin auren ɗana. Ita mahaifiyar ango kenan, da kuma yadda a ranar ɗaurin auren ɗanta ta rasa shi uban angon, mijin nata kenan, da ƙannan angon da yayyin a angon da kusan dai duk wanda ke zagaye da ita uwar ango, kuma a wannan rana ta murna ta zame mata ranar baƙin ciki.
Allah ya ji kansu.
Wannan hari da aka kai musu a hanyar jihar Plateau. To sai kuma muna da labarin wani makaho da shi kuma yake koyar da masu gani karatu. Muna kuma da labari na martani daga wato za a tono gawar tsohon gwamna Alao Akala domin yin gwajin jini ga 'ya'yansa.
To akwai wani rikici dai da ya taso kenan a taƙaice.
Rikici ya taso tsakanin 'ya'yansa. To ana ta takaddama kan wasu wane ne halastattun 'ya'yansa, su wane ne kuma akwai alamar tambaya a kansu. Cikin 'ya'yan ne aka samu wannan buƙata, sannan kuma kaga dai shi wannan tsohon gwamna duk da ya bar tarin dukiya a ƙasashen duniya da Najeriya, ya yi shekaru da rasuwa kuma an yi shekaru da binne shi. To muna da dai labari sai rikicin duniya. A yaƙi da aka yi na kwana 12 tsakanin Isra'ila da Iran.
Idan muka fita zuwa ƙasashen ƙetare kenan.
Kwarai da gaske. A in kun lura daga ƙarshen yaƙin kusan za a iya cewa sai da Iran ta tashi hankalin duniya da aka kai ga ana bata baki. To labari ne da muka yi, ko mu ce rahoto da ya yi nazari akan dalilai guda biyar na wato irin muhimmancin da Iran take da shi.
Ga duniya ma gabaki ɗaya, ta yadda duk matakin da ta ɗauka to sai duniya ta girgiza. To rahoton ya zayyano wato muhimmin matsayin Iran ta fuskar addini da tattalin arziki da wannan yankin Gabas ta Tsakiya ma dai gabaki ɗaya.
Haka.
To wannan yana cikin jaridar mu ta wannan mako, sai kuma labarin al'ajabi.
To labaran al'ajabin koda guda ɗaya ne za a iya ɗan haska mana guda?
To muna da labarin wani bawan Allah wanda ya jure wa saran macizai 200.
Kai kai kai, gasa ko kuma gushewar hankali?
A lafiyarsa ƙalau, ma iya cewa ma da gangar ya yi wannan abun.
Gasa dai kenan ya shiga.
To a wai yana ƙoƙarin neman dafi na maganin dafi na macizai, to a hakan dai macizai 200, amma dai an ce mutuwa ko idan ajali ya yi kira.
To ai bari idan muka ji inda ake wannan gasa, ina ga Abdullahi Isa da yake taurinsa kan motsa wani lokacin za ga har hular ƙaura yana sawa, sai mu gayyace shi. To barka da ƙoƙari.
Allah ne ya kyauta, to madalla.
Yawa.
To an gaida Nura Ado Suleiman.